Tufiya sayyiduha aw zawjuha, to shine babu. To babu iddatil amati idza tufiya sayyiduha aw zawjuha. Bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wassalamu ala nabiyil karim. Babi da zai bayani akan iddar baiwa idan mijinta ya mutu ko mai gidanta, ya za ta yi idda. Baiwa an faɗi iddar ya wadda take ya wadda take cikakkiyar ya, ba baiwa ba. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, wannan ana nufin ya kenan. To ita kuma baiwa idan mijinta ya mutu ko ubangidanta kuma yayi sadaka da ita, ko ku an aurar da ita ga wani tana da miji, la'alla mijin bawa ne, la'alla mijin ya zamo ɗa ne, to ya iddarta za ta kasance? Shine abin da za a yi bayani a wannan babu. Hadasni ya an malikin annahu balagahu anna Sa'id bin al-Musayyib wa Sulaiman bin Yassar kana yaqulani iddatul amati idza halaka annaha zawjuha shahrani wa khamsu layali. Ubaidullah ya ce hayaye mun hadisi ya karɓa daga Imamu Malik. Hadisi ya zo wa Imamu Maliku kai tsaye, yana cewa anna Sa'id bin al-Musayyabi, cewa Sa'id dan Musayyib wa Sulaiman bin Yassarin da Sulaiman bin Yassarin, wayannan jagorori ko tabi'ai guda biyu, kana ya kulani, sun kasance suna cewa ya kulani fi'li mudari'i ne marfu'i ne ko wa alamatu rafi'i a nan mecece? Al alifu yana daga cikin me af'alul hamsa, karatunka na jiya na nahau yasa ai baka zo ma da karatun nahau ne. Ya kulani ka gani ba kamar ya ni da aka kawo misalin sa ko nahau ya ni yana iya zamantowa alamar rafa'a isbatin nuni, shine tabbatar da ko al-alif, wannan alifin da yake magana. To wannan alama ce ta rafa'a. Ya kulani suna cewa Sa'id bin al-Musayyabi da Sulaiman bin Yasarin suna cewa iddatul amati, idda baiwa, iddar mace wadda take baiwa ba ya ba, idza halaka anha zawjuha, idan mijinta ya mutu, idan mijinta ya mutu, shaharani wa khamsu layali, za ta yi wata 2 da kwana 10. Ita kwa ya aka ce za ta yi wata 4 da kwana 10. Baiwa za ta yi wata 2 da kwana 5, shine rabin iddar abin da za ta yi idan wato ainihin mai gidanta ya mutu. Wato wannan hadisin ko wannan babun kamar bai cika amfani yanzu a wajenmu ba ko, saboda matsalar babu bayan ga wayanda suke talakawa, sai manya-manyan ma'azurta ko manya-manyan malamai su ne sukan yi ƙwarƙwarori a yanzu. Hadasni an malikin an ibn Shihabin misla zalika qala malikun fil abdi yutalliqu al amata talaqan lam yabuttaha fihi lahu alayha fihi ar-raj'atu thumma yamutu wa hiya fi iddatiha min talaqihi innaha ta'taddu iddatul amati al-mutawaffa anha zawjuha shahrayn wa khamsa layalin wa innaha in ataqat wa lahu alayha raj'atun thumma lam tahtar firaqahu lan takhtar firaqahu ba'da al-itqi hatta yamuta wa hiya fi iddatiha min talaqihi i'taddat iddatal hurrati al-mutawaffa anha zawjuha 4 ashhurin wa ashara wa zalika annaha innama waqa'at 'alayha iddatul wafati ba'da ma ataqat fa'iddatuha iddatul hurrati. Qala Maliku wa hadha al-amru indana. Ubaidullah ya ce ya yayi mun hadisi ya karɓa daga Imam Malik, shi kuma daga malamin sa Ibn Shihab az-Zuhri.
Kamar abin da aka faɗa a hadisin Sa'id bin al-Musayyabi da Sulaiman bin Yassar, cewa idan baiwa mijinta ya mutu ko mai gidanta in ya mutu, to za ta yi idda ne da wata 2 da kwana 5. Ƙala Malik, Imam Malik ya ce, fil abdi, to idan kuma bawa ne mijin nata ba, bawa da ya zamanto yutalliqul amata talaqan lam yabuttaha, bawa ya saki mace wadda take matarsa, aka yi sa'a ita ma baiwa ce, bawa ya auri baiwa, kaga za a haifi bayi, to kuma sai ya sake ta sakin da me lam yabuttaha fihi, bai kai ga yi mata saki batti ba. Sakin bawa batti nawa ne? Saki biyu. In bawa ya saki matarsa saki biyu, to ya gama kaiwa ƙarshen ƙololuwar sakin da zai mata. To yanzu sai ya mata saki ɗaya, kaga yana da damar da zai kome da ita. Shine ma'ana lam ya butta hafihi, sakin da bai mata gaba ɗayan igiya aurensa da ita ba. Lahu alaiha fihi raja'atu, ya ce to yana da dama fa ya dawo da matarsa a saki ɗayan nan. Idan ya sake ta saki ɗaya, yana da dama in bata gama idda ba ya yi mai ya dawo da ita. To bai dawo da ita ba, summa ya mutu wa hiya fi iddatiha min dalaqihi. Ta fara iddata, bata kai ga ƙarasa idda ba sai ya mutu. Kuma sakin ba saki uku ba ne, ai an fahimta, ba saki uku ba ne, saki ɗaya ne. Kuma ba wai yana cikin rashin lafiya ba, haka kawai lalura ta zo masa bayan ya sake ta, bata gama idda ba, sai kuma mutuwa ta riske shi. Kaga da yana cikin rashin lafiya ne ya sake ta, kuma yanzu ya mutu, za ce ta gama iddata kuma ta zo ta yi me, ta ci gado. Saboda ya sake ta ne, za a yi masa yu'amalu bi naqidi maqsudihi, za a yi masa hukunci da abin da yake zuciyarsa, sai a yi masa da kishiyar abin da ya kudurta a zuciyarsa. Ma'ana shari'a tana kallon ya sake ta a rashin lafiyar nan don kar ta ci gado. So daga ya shekara 10 bai tashi daga rashin lafiyar ba, tana da dama ta zo ta bi ta karɓi me wannan gadon nata. Tana da dama ta zo ta ci gadon bayan shekara 10 in dai bai samu sauƙi a wannan rashin lafiyar ba. To shi sai ya zama bawa ne, sai mata saki ɗaya tak, saki ɗaya tak. Yan tana cikin idda sai haɗarin mota ya kama shi, ko ciwon ciki da daddare lokaci ɗaya sai ya mutu. Bata kai ga ta gama iddata ta wata 2 da kwana 5 ba. Me yin sakamakonta? Malam ya ce innaha ta'taddu iddatul amati almutawaffa anha zawjuha shahrayn wa 5 layalin. Anan iddata da take yi ta jini, da cewa tunda ita baiwa ce, idan mijinta ya sake ta idda ɗaya za ta, ma'ana jini ɗaya za ta tunda baiwa ce. Amma in mutuwa yayi, za ta yi iddar mutuwa, iddar mutuwa da jini wata 2 da kwana 5. To yanzu sakinta yayi, tana cikin jinin farko bata ƙarasa shi ba, sai mutuwa ta zo masa. So da haka kawai sai ce to yanzu me za ta yi? Sai ta ɗore kawai, sai ta zarce ta yi wata 2 da kwana 5, ta gama masa idda. Dan tana nan a matsayin matarsa. In shi yasa mutumin da yake da mata huɗu sai ya saki ɗaya a cikinsu, saura mata nawa? Kuma sai ya mata saki ɗaya ko biyu, to yanzu ba bai isa ya ƙara aure ba, bai isa ya ƙara aure ba har sai ta gama me? Sai ta gama idda. Domin har yanzu wannan tana nan a sunan matarsa. Da zai mutu sai ta ci gado, ko da za ta mutu sai ya ci gado, saboda tana nan a zurmuran matarsa, ba ta gama fita daga cikin igiyarsa ba har sai ta gama idda. To shi ma bawa a iddata watan farko da za ta yi idda da wata ɗaya ko jini ɗaya sai ya mutu, to yanzu kawai sai ta ɗore iddata, sai ta ƙara sayin idda kuma ta mutuwa, sai ta bai iddar saki sai ta koma iddar mutuwa. Da Allah an fahimta? Sai ta koma iddar mutuwa, ko sai ta ɗore ce wata 2 da kwana 5. Wa innaha, haka kuma ita in ataqat, idan ‘yanta ta akai, walahu alaiha raja'atu, kuma da sakinsa na kome a kanta, ya mata saki ɗaya Ba mutuwa yi ba, kuma baiwa ce, sai mai yake ce ya yanta ta. Gashi ko tana cikin sakin da ya mata, bata kai ga ta gama idda ba. Ina fata an gane. To a nan summa lam tahtar firaquhu ba'da al-itqi hatta yamuta wa hiya fi iddatiha min talaqihi i'taddat iddatal hurrati al-mutawaffa anha zawjuha arba'ata ashhurin wa ashara. Malam ya ce idan kuma sanda ya sake ta saki ɗaya a matsayinta na baiwa, za ta yi idda da jini ɗaya, ta yi tsarki ko tsarki ɗaya ko jini ɗaya. Tana cikin wannan jinin ba ta kai ga ta gama ba, sai mai ita ce ya ‘yanta ta. Ai an fahimta? To yanzu ba ita ya ce, amma mijinta me? Bawa. Sai aka ce to an ba ta zaɓi, in ta ga dama ta zaɓi rabuwa da shi, in ta ga dama ta zauna a ƙarƙashinsa a matsayinsa na bawa. Amma daga ran da aka ‘yanta ta, in aka samawa 24 bata ce ta zaɓi ta auren nan ya ƙare ba, to bata isa ta rabu da shi ba, tana nan a matsayin matarsa. Amma ana cewa an ‘yanta ta, ta ce to ni fa ba ni ba kai aure, to fa dole fa ya sake ta, domin ba zai yiwu a matsayinta na ‘ya ta auri bawa ba. Yanzu an ba ta zaɓi. To sai zama na kuma jahila ce, ba ta yi karatu ba, ba ta san wannan ka'idar ba, ba ta san wannan yancin da musulunci ya bata ba. Sai ta yi shiru, sai bayan wata ɗaya sai aka gaya mata, ai da sanda aka ce an yanta ki kin zaɓi ki rabu da shi, da tuni yanzu ke ba matarsa ba ce. Ta ce au, haka ne, kai wallahi sai ka sake ya ce a ai damar ki ta riga ta wuce, jahilcinki ba zai miki rana a nan ba. To sai bata zaɓi rabuwa da shi ba bayan an yanta ta. An fahimta? Hatta ya muta, sai kuma Allah ya kawo mutuwarsa. Ya sake ta yau, kwana 3 za ta yi jini, kwana 3 kafin ta yi jinin sai mai ita ce ya yanta ta. An yanta ta, bayan kwana 3 sai mai gidanta ya haɗari ko ciwon ciki sai ya mutu. Ai an fahimta? Ba ta zaɓi rabuwa da shi ba, kuma ga mai gidan nata ya mutu. To a nan iddata sai ta canja, shine wahiya fi iddatiha min dalaqihi, tana nan ba cikin iddar da ya mata na wannan sakin na farko. To iddat iddatul huratul mutawaffa anha, yanzu rashin saninta ya jawo mata idda da za ta yi ta wannan mutuwar mijin nata ta wata 4 da kwana 10, domin a nan yanzu ya ce ba baiwa ba, kuma ta zaɓi zama da shi a wannan lokacin saboda jahilcinta. To da za ta yi idda ta wata 4 da kwana 10. Wazalika, malam ya ce yadda lamarin haka abin yake, annaha innama waqa'at alaiha iddatul wafati ba'da ma ataqat fa iddatuha iddatul hurrati. Malam ya abin da ya samu jahilcinta ko rashin saninta da ya afku a wannan lokacin bayan an yanta ta, bata zaɓi rabuwa da shi ba, ta zauna a ƙarƙashin inuwarta, igiyarsa, to tana nan a matsayin cewa ya ce kuma mijinta ne ya mutu, sai ta yi idda na cikakkiyar ya wata 4 da kwana 10. Wa ƙala Malik, Imam Malik ya ce wa hadha al'amru indana, wannan shine tsarin da musulunci ya tafi a kansa a wajen malamanmu. Ina fata an gane. Ka iya tunowa an kaje Agadas an sami irin wayannan bayin ko sun yi maka wannan, amma dai yanzu ba a Kano ba wannan tambayar ko, inda babu irin wayannan ɗin. Babu ma ja'a fil azali, babu abin da ya zo a cikin azalu. Kada ka ce azulu ko uzulu ko azalu. Me ake nufi da azalu? Azalu shine mutum ya sadu da iyalinsa, lokacin da ya ji maniyinsa ya taho zai fito, sai ya zare jikinsa daga jikin iyalinsa don kara maniyinsa ya zuba a cikin jikinsu, sai ya zare ya zubar da maniyin a ƙasa. Wannan shi ake cewa azalu. Kuma suna yin haka don gudun kada mace ta samu ciki. An fahimta? Shi ake kira me? Azalu. Azalu kenan. To me hukuncin wannan a addinance? حدثني يحيى عن مالك عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن محمد بن يحيى بن حبان عن ابن محيريز أنه قال: دخلت المسجد فرأيت أبا سعيد الخدري فجلست إليه فسألته عن الأزل، فقال أبو سعيد الخدري: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة بني المصطلق فأصبنا صبيا من صبي العرب، فاشتهينا النساء واشتدت علينا العزبة وأحببنا الفداء، فأردنا أن نعزل، فقلنا: نعزل ورسول الله صلى الله عليه وسلم بين أظهرنا قبل أن نسأله. فسألناه عن ذلك فقال: ما عليكم ألا تفعلوا، ما من نسمة كائنة إلى يوم القيامة إلا وهي كائنة. Aji cikakken tauhidi. Ubaidullah ya ce ya yi min hadisi ya karɓa daga Imam Malik, shi kuma daga Rabi'atul Ra'ayi, malamin Imam Malik ne, shi kuma daga Muhammad ɗan Yahya ɗan Habbana, shi kuma daga Ibn Muhayrizin. Ibn Muhayrizin ya ce dakhaltul masjida, ni Ibn Muhayrizin na shiga cikin masallaci, fara'aitu Aba Sa'id al-Khudri, sai na ga babban sahabin nan na manzon Allah, sai jina Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da a gare shi. Fajalastu ilaihi, sai na matsa kusa da shi na zauna. Fasa'altuhu anil azli, kaji, sai na tambaye shi menene hukuncin yin azlu ga mace, me hukuncin wannan? Faqala Abu Sa'id al-Khudri, sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallama, mun fita yaƙi tare da manzon Allah, fi gazwati Banil Mustaliq, a yaƙin da ake kira gazwatu Banil Mustaliq. Fa asabna sabayan, sai muka kama bayi, sai muka samu bayi mata, min sabil arabi, daga bayin nan na mata na Larabawa. Fashtahainan nisa'a, sai sha'awar mata ta kama mu. Washtaddat alainal uzbata, gwauranta ta tsananta gare mu. Mutum da ya saba da mace, aka ɗauki wani lokaci baya tare da ita, to sai ya ji sha'awar tafi ga wanda ba shi da ne matar. Wa babnal fida'a, muka so mu yi abin da ake kira fida'i. Fa'aradna an na'zila, sai muka so mu sadu da waɗannan bayin, tunda bayi ne, amma ba za mu yadda su ciki da mu ba. A fahimci magana, bayi ne, muka so mu yi wannan azalin da su waɗannan bayin da aka kama. An fahimta? Sai muka so mu faƙulna, sai muka dinga cewa na azilu wa rasulullahi baina azhurina qabla an, wato qabla an nas'alahu. Yanzu mayi azalu ga waɗannan bayin bayan ga annabi muna tare da shi ba mu tambaye shi ba? Ka ji fa ƙarfin imanin sahabbai. Wala tafa'ala filan hatta ta'lama hukumar lahi fihi. Ma yi wannan abun ga annabi mu gaya masa ba? Kai, tambaya yayi, sai suka tambayi kansu. Fasa alnahu an zalika, sai ko muka je muka tambayi manzon Allah, ga bayi an kama, ya Rasulullahi, gwauranta ta tsananta gare mu, ko ba za mu iya jurewa ba, ma iya yin azal da su? Faƙala, sai as-sadiqul masduq sai yake cewa da su: ma alaikum alla taf'alu. Ha, yo menene dan kun yi hakan da su? Me yin hakan zai ƙara muku? Me kuke gudu? Me kuke tsoro? Ma min nasmatin ka'inatin ila yawmil qiyamati. Wala duk yadda kuka kai kassi ciki da ku, ba wata rai da Allah ya kaddara za a haife ta za ta taka duniya daga nan da nake faɗa zuwa ranar alkiyama, illa wa hiya ka'inatun, sai Allah ya tabbatar da ita. Kai azalin ko ba kai azalin ba, wallahi in Allah ya sai ta haihu, sai ta haihu. Shari'ar musulunci cewa ka idan ka auri mace sai kuka zauna tare da ita bai wuce minti 5 a cikin ɗaki ba, bayan an ɗaura aure aka saki labule, kawai sai ka fito kai tafiyarka, ko minti 5, in dai kun keɓe aka samu minti 5 ka kobe kai tafiyar ka fita, aka kai tafiyar ka, daga nan aure ya mutu ko wani abu, wallahi in ta ciki ɗanka ne. In ta yi ciki mai ɗanka ne.
Manzo sallama ya ce duk abin da za ku idan kun sadu da su ba ku zuba musu maniyin ku a jikinsu ba, in dai Allah yayi sai ta haihun nan fa sai ta haihu. So da haka ko ku yi ko ba ku yi da su ba, in Allah ya kaddara dan da zai numfashi sai ya yi numfashi. Ayo mu din ba an sha haifar yaron ka gama ce da implant din a hannunta kuma ga cikin ya faru ba. Wata ma har aka haifa ga ƙwayoyin maganin da aka sha duk a tafin hannun yaron, ko ba a gani ma Jamilu, ko ne likitoci? Sai ga gashi an haifi yaron kuma ga ƙwayoyin duk da aka sha, gashi yaron ya zo da ƙwayoyin a hannunsa. Wannan kuma ga implant din a jikinta kuma ga cikin gashi har ta haihu. Sai ga implant din bai mata amfani ba. Wata kuma duk yadda aka yi sai ga kuma an ki samun haihuwa. Ya habu liman ya sha'u yinasan wa ya habu liman ya sha'u me aw yuzawwijuhuma zukuranan wa in wa me man ya sha'u me a kiman kawai. Duk yadda ya ga dama haka yake kawai. Wata kuma saduwa ɗaya ce sai ta bata yan huɗu, wata yan uku, wata yan biyu, wata ɗaya ɗaya, wata kuma ɓari ne, wata kuma ma duk yadda za a yi ɗin ba zama ta haihun ba. Haka yi ga dama ne. So da haka annabi ya gaya musu ƙarshen tauhidi, ko ku sadu ku zuba musu mani ko ba ku zuba musu mani ba, in Allah ya kaddara sai an haihu, wallahi sai an haihu. Ka kamar manzo Allah ya ba da dama mai a nan halacci ne, ko kai ko dai ba kai ba dai, wa ma tasha'una illa. Wa haddathani an Malik an Abi Nadri maula Umar bin Ubaidillah bin Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas an abi annahu kana ya'zilu. Sa'ad bin Abi Waqqas shi yana yin azalu tun zamanin annabi. Shi ko Sa'ad bin Abi Waqqas yana ɗaya daga cikin mutum 10 da annabi ya ce ko kowa ba zai shiga aljanna ba, su sai sun shiga. Su suna da janun certificate daga manzan Allah cewa waɗannan 'yan aljanna ne, ko me za a yi Allah ya ba su aljanna ta hannuna. Ashe annabi yana da amfani, yana amfanarwa. Ita za a ba su aljanna ko za su shiga aljanna ko me suka yi wa Allah. To shi Sa'ad bin Abi Waqqas ma shine na ƙarshen sa a mutuwa a duk mutum 10 nan. Sai na Abubakar shine na farko, Sa'ad bin Abi Waqqas shine na ƙarshen sa a mutuwa. To shi yana yin azalu tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa haddathani an Malik an Abi Nadr maula Ubaydillah bin Amir bin Sa'ad bin Abi Waqqas an abihi annahu kana ya'zilu. Ya ƙara maimaitawa ko isnadin ne ya ƙara kawo shi a karo na biyu cewa yana yin azalu shi akan kansa. Wa haddathani an Malik an Nafi an Abdullah bin Umar annahu kana la ya'zilu wa kana yakrahu al-azla. Shi kuma Abdullahi dan Umar baya azalu kuma yana cewa a kiyaye yin azalu. Wannan ba sabanin fahimta ba ne. Shi wannan yana yi, wannan kuma baya yi. Amma ba mu ji Sa'ad bin Abi Waqqas yana caccaka Sayyidina Umar ba, Sayyidina Abdullahi dan Umar ba. Ba mu ga Abdullahi dan Umar yana caccakar Sa'ad bin Abi Waqqas ba, ba mu gani ba. Amma ga suna da sabanin fahimta, shi cewa baya so kuma kada a yi, shi kuma Sa'ad yana yi. Kuma sabon manzan Allah ne. Kowa da yadda ya fahimci wancan maganar ta manzan Allah, kuma suna zaune lafiya. Shi Sa'ad ma ɗaya daga cikin wanda aka ce an ba su 10 ne. Abdullahi dan Umar kwa a duk sahabbai bayan Abu Huraira ba wanda ya haddace hadisin Annabi kamar sa. Shi kuma in dai fahimtar hadisi ce, to babu wanda kai Abdullahi dan Umar. Yawan hadisan Annabi babu kamar sa. Allah ya saka annabinmu da alkhairi. Cewa ya rana alkiyama akwai waɗansu mutane mutum 70,000 wanda za su shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Ba hisabi, ba uquba, ba tambaya, kawai direct to direct. Daga mawqifin arsatul qiyamati aljanna ce direct. Annabi ce za su je su shige ta. Mun karanta a cikin Sahih Muslim, karatun da muke dida dai ba ma karanta hadisan annabi ko Muwatta ma ba hadisi bace, Muslim ma ba hadisin ba ne ko? Ai mun karanta wannan a Muslim. Manzo sallama ya ce sai 70,000 din ma sun zo, sannan ya ce ba su isa ba. Mutum 70,000 din an ba wa kowa shi kadai 70,000, a ce je kawo. Annabi ya ce duk ku shiga bila hisabin wala iqabin. Za su shiga aljanna ba hisabi ba duka dan alfarma sayyidina Rasulullah.
Annabi yana amfanarwa kuma yana da amfani, yana da tasiri a cikin al'ummarsa. Allah ba mu albarkar annabi.
Amin. Saka da alkhairi.
حدثني عن مالك عن ضمرة بن السعيد المازني عن الحجاج بن عمرو بن عزبة بن غزية أنه كان جالسا عند زيد بن ثابت، فجاءه ابن قهد رجل من أهل اليمن فقال: يا أبا سعيد، إن عندي جواري لي ليس نساء اللاتي أكن بأعجب إلي منهن، وليس كلهن يعجبني أن تحمل مني فأعزل. فقال زيد بن ثابت: أبته يا حجاج. فقال: فقلت: يغفر الله لك، إنما نجلس عندك لنعلم منك. قال: أبته. فقال: فقلت: هو حرسك، إن شئت سقيته وإن شئت أعطشته. قال: وكنت أسمع ذلك من زيد. فقال زيد: صدق. Ubaidullah mun hadisi ya karɓa daga Imam Malik, shi kuma daga Damratu bin Sa'id al-Mazini, daga Hajjaj dan Amr dan Gaziya. Amr dan Gaziya yace ina zaune a wajen Zaid bin Sabit. Sayyidina Zaidu shi kuma a sahabbai ba wanda ya kai shi gwanan cewa wajen iya raban gado. Kowa fa da falalarsa, kowa da baiwar da Allah ya bashi. Ka daina cewa dole abin da Allah ya ba wani kai ma sai ya baka, ko abin da ka ga wani yana yi dole sai ka yi. Akwai abin da Allah ya keɓance ka da shi, ka girmama baiwar Allah a cikinsa. Ka daina hankoranta wani, ka gode ma Allah da inda ya ajiye ka. Aikin sufanci kenan, kawai tsaya inda kake, ka kuma gode wa Allah haisu kunta, yadda ya yi ka da inda ya ajiye ka. Ba ruwanka da hankoran wane ya yi kaza ko wane kaza ne sai mun kai abu kaza, ba fagen ka bane. Bar wa Allah yadda yake so. Me yasa baka tsara masa wasan da zai yabe ka a cikin uwarka? Me yasa baka canja ba? Me yasa? Ai da ana da zabi da wani bai zabi iyayensa ba, da ana da zabi da wani bai zabi ƙasar da yake ba. Da Allah ya baka zabin da bai ba da baka zabi inda kake a yadda kake ba, sai ka zaɓi fiye da abin da kake da buƙata. Amma yadda aka ga dama aka yi ka dan a nuna ma rashin isarka. So daga to bashi a yanda ya yi kan, kuma ka kalli ni'imar da ya ma a inda kake, sai ka gode masa, ka gode masa akan abin da ya baka. Yace muna zaune a wajen Zaid bin Sabitin, faja'a ibn Qahqin, sai ga wani wanda ake kira Ibn Qahqin, rajulun min ahli al-Yamani, mutum ne daga cikin mutanen Yemen, ƙasar Yemen. Kaga ita Yemen boda ce daga Saudiya, kusan asalin abin ma a cikin Saudiya suke. Faqala ya Aba Sa'idin, da yazo sai yake cewa ya Aba Sa'idin, wato yana tambayar Zaid bin Sabit, alkunyarsa kenan. Sai ce inna indi jawariya li laysa nisa'i allati ukinnu bi ajaba ilayya minhunna. Yace wallahi ina da waɗansu kuyangi, bayi kenan mata. Yace wallahi ko mata na da nake kula, nake koyan su a kinnu, nake koyan su a gida, ba na gamsuwa da mata na kamar yadda nake gamsuwa da waɗannan bayin. Ai an fahimta, ma'ana kamar yana nuna ya fi gamsuwa da me wa'annan bayin da Allah ya bashi akan wa'annan matan sama na aure. Walaysa kulluhunna yu'jibuni an tahmila minni, amma kuma ba kowace nake so a cikin matan nan nawa ko wa'annan bayin nawa ta samu ciki da ni ba, ba kowace nake so ta yi ciki da ni ba dan Allah. An fahimci tambayar tasa? Yana gaya masa yana da kuyangi kuma yana da matan aure, kuma kuyanginsa sun fi ƙawatar da shi akan me matan auren, amma fa baya son kuyangin su yi ciki da shi. Afa a azilu, na iya musu azalu. Dafa a gane yana magana ne akan me kuyanginsa ba matansa na aure ba. So da abin da nake akwai gabar da nake so mu zo, ana maganar yin azalu akan baiwa ba akan matar aure ba. Faƙala Zaidu bin Sabitin, sai Zaidu ɗan Sabitin da aka yi mata tambayar sai ya ce abtihi ya Hajjaju. Hajjaju sai ka ba da amsa, ba shi amsa wannan tambayar, ya iya azalu ga waɗannan kuyangin nasa? Ƙal, sai Hajjaju ya ce sai na ce, faƙultu, sai na ce ya gafirullahu laka, tuba nake, Allah ya ƙara lafiya, ko ba haka ke ko?
Malami ne aka yi masa tambaya, to da ɗalibinsa a kusa, sai ya ce ɗalibin ya amsa, shine Hajjaju. Ya ce Hajjaju, ai kai za ka bashi wannan amsa. Ce akan makullahu, Allah ya ƙara lafiya. Ai kusan haka ake ko ladabin malamai kenan, ba irin yanzu da ake koyarwa kana ganin malamin ma bai isa ba, ima in ya faɗa kana dama kai challenging nasa ko ka gaya masa abin da yake ba daidai ba ne. Sai ce ya gafirullahu laka, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya baka lafiya, Allah ya ƙara akarmakallahu. Inna ma najlisu indaka linata'allama minka. Ai ba mu kai matsayin ba da fatawa a gabanka ba, mun zauna ne don mu amfana da kai. Mu ba malamai ba ne, in mun zo gaban ka mu ba malamai ba ne, a mun tashi ba gima-giman malamai ne, eh, gima-giman malamai. Haka sai Muhammad Gali ya gaya Maulana Shehu Ahmad Tijjani. Wata rana Shehu Tijjani irin almajiransa suna faɗa irin abubuwan da Allah ya yi musu na ilimi da tumbatsa da ƙasaita a cikin baiwa ta ilimi. Za ka gano ilimin da Allah ya bayar ga almajiran Shehu Ahmad Tijjani idan ka duba littafin Kashful Hijab amman talaqa ma'a shekhi min al-ahbab ko min al-ashab na Shehu Ahmad Sukairaci. Shehu Ahmad Sukairaci akwai ɗaya daga cikin almajiran Shehu Tijjani wanda ya karɓi ilimi a gun Shehu Tijjani, ya ce da za a shafe littafin musulunci daga kan Alƙur'ani zuwa abin da ya yi kutubu sitta, zuwa su majamu'u, zuwa duk wani littafi da ake gani, ya ce wallahi zai dawo wa da al'ummar musulmi wannan littafin. Ya ce kuma bai taɓa zuwa gaban Shehu Tijjani ya ji cewa ya san wani abu ko ya iya ilimi ba. A daidai lokacin da yana ba da karatu a nan, nan kuma yana yin wa'azi ko yana tafsiri ko haka dai gashi nan rayuwar. Sai suna ta faɗa irin waɗannan mu'ujizozi da tambayoyi. Wani ya zo ya ciko littafi da tambayoyi da amsarsa, ga tambaya kaza na ilimi, ga amsa kaza, sai da ya matsala 1000. Dan littafi ne ya tara sai ya kawo. Shehu Tijjani da aka gama kwana faɗa Allah ya ma kaza ya ba kaza. Shehu Tijjani ce wallahi billahi allazi la ilaha illa hu an amiyu mahadan. Duk wani abu da kuka faɗa wallahi ba na ganin kaina ina da shi, ni ammi ne kamar kowane mutum nake. Sai Muhammad Gali ce alhamdulillahi allazi bi ami allazi faqa ashabahu akabir al-aqdami. Yace to mun gode da ammin da shi ya ce bai sani ba, amma mu almajiransa mun san abin da Allah ya sanar da mu a cikin al'umman manzon Allah. Shi sai tarkata da duwarsa sai tashi shi cikin gida saboda tawali'u. To irin haka ne ce ba shi amsa, ne ce ni a gabanka koya nake, ba zan iya ba da wata amsa ba. Kala Zaidu sai ya ce da shi, Zaidu bin Sabit, abtihi, ka ba da amsa, ni na ce maka, ni na ce ka ba da amsa. Fa qultu, Hajjaju sai ya ce huwa harsuka, ai waɗannan kuyangin gona ce taka, shukakka ce, in shi ita saqaitahu, in ka so ka zuba mata ruwa ta rayu, wa in shi ta dashtahu, in ka so ka yunwatar da ita ka sa mata ishi ruwa. Ƙala ya ce wa kuntu asma'u zalika min Zaidin, ni ma in ji Hajjaju ya ce haka na ji malam ya faɗa, ya jingina ilimin ya ji ya faɗa. So da ya jarraba karatun da nake baka, kana ganewa ko baka ganewa, kana riƙewa ko wato ainihin ciniki ne muke ake zubawa a bulallen ajihu. An je kasuwa an yi ciniki an tara ko kaka kuɗin sai aka zuwa a bulallen ajihu. Haka wanda ya zauna a gaban malami ya tashi bai amfana da shi ba. To sai masa wannan ya ce a haka na jini ma a wajen malam. Faƙala Zaidu yana faɗa sai dai ya ce sadaka Hajjaji, haka yake gaskiya ne abin da ya faɗa. Ya halatta kenan ka iya yin me azalu ga wayancan me bayin naka. Wa hadathani an Malikin an Humayd bin Qais al-Makki an rajulin yuqalu lahu Zafif annahu qala su'ila Ibnu Abbas anil azli فدعا جارية له فقال أخبريهم فكأنما استحيت فقال هو ذلك أما أنا أفعله يعني أنه يأزل. To fa ga kuma Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kare yadda a gare shi, yana cewa su'ila Ibn Abbasin, an tambaye Abdullahi dan Abbasin. Me aka tambaye shi? Anil azli, dangane da yi wa mace azalu. Fada a jariyatul lahu, jariyatan lahu, sai ya kirawo kuyangarsa, ba mata aurensa ba, ba matarsa ba, sai ya kirawo mai jariyatan kuyangarsa.
Faƙala, sai ya ce, ahabirihim, ba su labari mana. Wai suna tambaya ana yin azal, ya halatta ko bai halatta ba? Sai ya ce da baiwar ta yi mai ta ba da amsa. Ai ƙarshen zance kenan. Faka anna mastahayat, ita kuma sai ta ɗan fara rufe fuska irin ta mata, kamar tana jin kunya. Kaga ba ta iya faɗa ba kenan. Faƙala, sai ce huwa zalika, amma ana fa fa'alu. Ya ce eh, haka ne, abinda kuka ga ɗin nan tayi, mana isharar da ta yi. Fa asharat bi darfil aini khifata ba'liha, fa qala ahlan wa marhaban bil habibil mutayyib. Sai ta yi magana, amma maganar da ta yi da idan ta yi. Akwai maganar da aka faɗa mutum da idan ka maɗa magana kawai zai baka amsa mai da idanun nasa. To haka ma mace take, in ka ce mata tana so, da ida za ta baka amsa, sai dai mara kunya ce. Da idanta za ka gane tana so ko ba ta so. Da ka ce kana tayawa, ta kalla, ta lumshe, ta ɗauke kai, to ahalan wa marhaba. Amma ka faɗa ta buɗe ido, me to ta baka amsa. Da ida za ta baka amsa. Fa asharar bi ɗarfil aini. Ya ce to huwa zaka, abin nan da kuka ga ta faɗa haka yake, ina yi mata azalu. Amma ana ni Abdullahi dan Abbasin, masanin Alƙur'ani, anan fa af'aluhu, ni ma ina yi mata azalu. Annahu ya azil, yana yin azalu. Kaga can an ce Abdullahi dan Umar baya yi kuma baya so, amma sayyidina Sa'id bin al-Musayyabi yana yi ko? Sannan kuma an faɗa a gashi yanzu Abdullahi dan Abbasin yana yi, amma ga baiwarsa. Qala Maliku, to Imam Maliku ya ce la ya'zilu ar-rajulu 'anil mar'ati al-hurratu ko al-hurrati illa bi izniha. Kaji duk abin da muka karanta ba a ce ayi wa mata aure ba, sai dai baiwa. To kai kuma baka da baiwa, matarka ce. Imam Malik ce to bai halatta mutum ya yi wa matarsa ta aure azalu ba sai ya nemi izininta, domin cutar da ita ne, cutarwa ce ga mace, cutarwa ce gare ta. To bai halatta kai mata haka ba sai ka nemi izininta in ta yadda. Wala ba sa an ya azila an amatihi bi gairi izniha, babu laifi ya iya yi wa baiwarsa azalu ko bai ga neman izininta ba, in dai baiwa ce kuma tasa, ba ta wani ba, tasa ce, to ba laifi ya iya mata azalu in ya ga dama, amma mata aure sai da izininta. Wa man kanat tatahu amatu qaumin, amma idan duk mutumin da ya zamanto akwai baiwar mutane a hannunsa, akwai baiwa ta wasu a hannunsa, sun bashi baiwar ya kula da ita ko ya sadaka da ita, ba tasa bace, ta wani ce ya bashi, fala ya'zilu illa bi iznihim, ba zai azalu da ita ba sai ya nemi izinin su masu ita baiwar. An fahimta? Sai ya nemi izinin mai baiwar in ba tasa bace. In tasa ce yana da dama yi mata, in matar aurensa ce bai isa ya azalu da ita ba sai ya nemi izininta. An fahimta? To shin ya halatta family planning yanzu ko bai halatta ba? Ko ba a yi? Shi ko family planning ɗin da mata aure yake yanzu, inda ke family planning ɗin ma an nan fi gosulo a wajen man Jamilu, ko an nan fi gosulo a gurin. Kuma gashi nan ma farfaganda ta cika duniya, ta cika gidajen rediyo, ana ta yadawa. Ya halatta ko bai halatta ba? Shine tambayar nima da nake yi. Gashi ne yanzu mun karanta babun azalin. To ya halatta kuma a yi kiyasan azalin da family planning ko ba a yi ba? Wasu da yawa daga cikin malamai, to ai ba ban ansa ba, ai fahimta ce ko? Yaya, ya halatta a family planning din ko bai halatta ba? Ya halatta. Saboda me? Saboda lalurai iri-iri. Na'am, saboda lalurai iri-iri. Ya bada abin a dunkule. Eh, ai ya faɗa iri-iri. Gaskiya family planning bai halatta ba. Gaskiya family planning ya halatta.
Family planning bai halatta ba idan ya zamana hukuma ce ta yi insisting dole kowa sai ya yi family planning, kada ya wuce 'ya'ya kaza, to wannan bai halatta ba. Wannan haramun ne. Hukuma ba ta isa ta ƙayyade wa mutane abin da za su haifa ba, cewa daga 'ya'ya biyu kaka ƙara haihuwa za a yi maka allura ko wani abu. Wannan haramun ne mutlaƙan, bai halatta ba. Lalla an fahimta? Ya halatta ya family planning idan yadda ɗan uwa ya faɗa da lalurai. Ina misalin lalura? Idan matar ta samu ciki tana haɗuwa da lalura mai yawan gaske wadda take galabaitar da ita, to ya halatta ta yi jinkiri akan haihuwar har ta samu renon wannan yara yadda zai samu nutsuwa, sannan ya ba don gudun talauci ba, don lalurar da take faruwa. Sannan ya halatta miji da mata, shi akan kansa da ita, su tsara, ba wani ya sa su ba, ba tilasta su aka yi ba, ba farfagandar Yahudawa ba ce, shi da ita ne suka ga ya yiwu daga wane zuwa wane mu ba da tazara ta shekara 2, shekara 3 misali. Shi ne dama Alkur'ani ma shekara 2 ya bayar, wata 24 tazarar kenan. A iya samun haka shekara 2 tsakanin wane da wane, kusan za ga yawancin haihuwar haka take. To amma daga baya sai akan samu mata masu albarka wanda duk shekara za ta yi ma haihuwa, mace mai albarka. Sai ga kuma maza suna kyamatar hakan ko ana gudun irin wannan ɗin. Ko na tabbata da saniyarsa ce ko akuyarsa ce take wannan albarkar, da ba zai yi ƙoƙarin yayi mai ba, ƙara kulawa zai yi da ita. To amma mutum ne kai za ka ba ka so a riƙa samu. To in ya zama da lalura, ko miji da matan ne suka zauna suka yi wannan maganar cewa bayan wane ya kamata mu samu shekara 2 ko shekara 3, sannan an samu ƙwarin wane kuma kin samu nutsuwa saboda harkar aikin ki, saboda harkar gida, saboda kaza, wannan babu laifi, babu laifi, ya halatta. Shi yasa nace bai halatta ba kuma ya halatta. Kawai balil insanu ala nafsihi basira. In kai dan tsoron talauci to bai halatta ba, bai halatta ba. Amma dan lalura, in za ta yi sai mata operation. Kawai yanzu kowa ya san za a yi wa mace operation, irin wahalar da ake sha da kuɗin da ake kashewa, wannan ɗin ma kawai ta ishe ka. Amma ba wai dan abinci ko dan rayuwar yaron ba, duk ba ita bace ba. Duk da yanzu kowa ya fara shiga taitayin sama ko akan rayuwar da an fara shiga taitayin. Bayan Allah ya ce matarsa ta ce ta kusa haihuwa, ya ce shi ba abin da yake tunani yanzu irin ragon nan sai ya siya akalla na sama da 50,000. Ta ce ita ba ta rago take ba, abincin da 'yan barka za su cinye mata take. Ita ba wai ta ragon take ba, abincin da 'yan barka za su ci kafin suna shi ya fi ɗaga mata hankali. Ba wai ita take siyan abincin ba, shi yake siya, amma nasasitar rayuwa ya sa sun fara hangen wannan abu. To saboda haka nan gaba taron sunan ma fa daina shi za su. Ba sai ba wani wa'azi. Galibi wa'azi baya saurin canja al'umma irin yadda ji a jiki yake canja wa al'umma tsari. Yanayi, necessity is a father of invention, ko yadda tura bature yake faɗa. Tsananin yanayi yana kawo mafita. Sai ga kowa kuma a ke suna za a yi taron suna ne, a ci a ai ba sai mun yi ba ma, ana fama da kai, ina za ta yi wani taron suna, tana siyan taliya 500, ina za ta yi wani taron suna a zo a ci katan guda a wannan lokacin, ai ba za ta yadda ba, ita ma ba ta yadda ba. To kaga mace ce take faɗan wannan. To ba wai ka ƙi haihuwar saboda tsoron talauci ba. Amma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Ba abin da Allah ya halitta bai tsara masa yadda zai ci abincin ba. Ko ka bashi ko baka bashi ba dai Allah ya yi provision na abincin da zai bashi da irin rayuwar da zai. Kaga kenan kawai dai a ji tsoron Allah, ko mutum ya ga meye mafitarsa da kuma amsarsa a gaban Allah. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya gyara zukatanmu. Wataƙila rana ita yau zai zama an shiga maulidi, saboda haka wataƙila za mu tsaya da karatun, amma na so a ce mun kai ƙarshen babun saboda mu gama da kitabun talaki, mu shiga babun ko kitabun rada'ati na shayarwa. Da ka saki mace, to abin da yake gaban ka kuma ci da shayar da yaron ko ciyar da yaron. Wannan matsala ce mai zaman kanta a addini. Yanzu saki duk mun ji yadda yake, ɗaya ko baiwa, saki na hulɗi da sauransu. To yanzu za mu shiga bayani akan kwato in an yi sakin da 'ya'ya ya za a yi da su. Galibi yanzu mutum yana haihuwa ana sakewa zai ce ba ni 'ya'yana.
Ko haka yake ba? Kana da wannan dama, kana da wannan locus din ka saki mace ko ka ƙwace mata 'ya'ya, to za ka wasu a hannunta ne? Ka yanzu an yi sai ce ai ni ban yadda da tarbiyyar gidansu ba wallahi. Ko haka ake ba? Wai bai yadda bai ƴaƴan su zauna a hannun matar, a hannun iyayenta ba, wallahi ban yadda da tarbiyyar gidan ba. A ya aka yi ka aure ƴar gida? Ko ba haka ba? Ai kafin ita matarka ta haifan ma ɗan, sai da ka ga tsatsan gidan, ka ga gamsuwar ka haɗa nasaba da su, sannan ka ɗauka. Yanzu ne ka gano cewa suna da matsala saboda ka rabu da yansu. Sai yanzu ya ce ai ni tarbiyyar gidansu ce bai a haka ka ɗauko 'yar gida, ko baka isa ka raba jininka da wannan gidan ba. Dole so da ka dole ka yi haƙuri ka bar mata 'ya'yanta. Kuma idan ta yi aure ta riƙe 'ya'yan, tana gidan gaban iyayenta ta yi aure, to yan tana yin aure kuma kakasu sai ta zo ta ɗauki 'ya'yan. Kai da 'ya'yanka dai sai dai kuɗin makaranta da abinci, sai dai su zo su gaishe ka. Sai an kai wani jalli, tafiya ta yi nisa, sannan za a zo magana cewa 'ya'yan sa iya dawowa hannunka idan yaro namiji ya balaga. In kuma mace ce, sai har an aurar da ita ta je ɗakin mijinta kuma mijinta ya sadu da ita, sannan ne ta fita daga hannun uwarta ta dawo matsayi gidanka in ta ga dama. In auren ta ta dawo gidanka, in ta ga dama auren ta ta tafi gidan uwarta. Idan ko ɗanka namiji ne ka saki uwarsa ya tafi, to zai ci gaba da zama a hannun uwarsa har sai san da ya kai munzalin balaga, shekara 17 ko 18. Amma yana wani ce ta dawo mun da 'ya'yana. Kaga matsala ce da ya kamata mu santa a addinance, a tsarin da muke tafiya na rayuwa. Muna da matsala sosai a cikin tsarin mu'amalar mu ta rayuwa da addini. Yasa wajibi ne mu mai da hankali mu ga yadda za mu yi fahimta. Allah Ubangiji ya ba mu fahimta, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Kasar mu Allah ya zauna da ita lafiya. Hali da muke ciki Allah ya yi mana, yanayi da ake fama da shi Allah ya ɗauke mana, damunan mu Allah ya sa mata albarka, Allah kuma ya nuna mana bayan maulidi lafiya. Allah ya daga nan yau mun yi tashe, sai dai kuma zuwa bayan maulidi za mu fara karatun maulidi insha Allah ranar Lahadi. Insha Allah za mu fara karatunmu na maulidi da muke na Sayo Muslim ranar Lahadi mai zuwa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da safe kuma za mu ci gaba da yin Anwarul Muhammadiyya da kuma menene ake yi? Eh? Ta'limul Anam,
Ta'zimul lahi.
Ta'zimul lahi li nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To Ta'limul Anam za mu yi shi shi ma in Allah ya wanda muke yi da safe, sai kuma da yamma za mu yi Sayu Muslim da kuma
Wutiriya.
Wutiriya, littafin Wutiriya, su biyu muke karantawa insha Allah. Su ma za mu ci gaba da yi daga bayan magariba zuwa lokacin sallar isha'i har zuwa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har zuwa bayan maulidi. Muna fata Allah ya nuna mana, Allah ya sa mu yi maulidin lafiya, ibadar da za mu ta yaban Annabi a ciki Allah ya karɓa. Duka abubuwan da za mu gabatar na hidimomi da ɗawainiyoyi a cikin wannan lokaci, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓi abubuwan da muke karantawa saboda albarkacin Annabi, kuma Allah ya nuna wa manzan Allah hidimar da muke da ɗawainiyar da muke yi don nuna soyayya a gare shi. Allah ya ƙara mana soyayya barma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.